Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, taurarin mu na gida, ni Nafisa Abdulkarim ke muku lale marhaban cikin shirin Tauraruwa na wannan makon. Tauraruwa, kamar yadda ku sani, shiri ne da ke bin tarihin matan Arewa. Don mu ji nasarorinsu, matsalolinsu da kuma ƙalubalen da suka fuskanta don su zama ababen koyi da kuma ƙara sauran mata ƙwarin gwiwa. A wannan makon cikin shirin muna tare da tauraruwa Rakiya Muhammad, shugaba ce ta ƙungiyar haɗa kan mata inda suke tallafawa junansu wajen dogaro da kai da kuma ci gaba al'ummarsu. Ku biyo mu cikin shirin yadda za ku ga ƙalubalen da ta fuskanta, nasarorin da ta cimma da kuma yadda za mu iya koyi da tarihinta. Ku kasance da mu.
Sunana Rakiya Ladi Musa. An haife ni ne kuma a birnin Lagos a Agege. Iyayena ne suka tashi daga nan suka je can. Allah kuma ya bani, ya ba su iko suka haife ni. An haife ni a 1959. Na yi primary a Our Lady of Apostles Private School. Daga nan na koma Ansarudin Girls High School, Itire. Kin san Lagos yanda ike. Ƙabilu ne da kuma Hausawa mu. Ni inda na zauna Hausawa ne a ciki, ana Gwagulori ake kiran gurin nan. Dukkanmu yawanci ka zo na zo Hausawa ne makil a cikin gurin. Don haka mun tashi da tarbiyyarmu na addininmu na Islama. Muna zuwa makarantar allo har Allah Ubangiji ya sa muka ɗan tasa, aka zo aka samu a primary school, muka je primary. Kuma mun tashi ne tsakanin Hausawa mu da kuma al'adunmu na Hausawa. Amma tun da ike muna cuɗanya da Yarbawa, dole ne a ce muna ɗan koyi, muna ɗan ganin abubuwan da suke yi. Amma a cikin gidanmu, babanmu ina da wani abu fa, baka isa ka Yarbanci ba in ka shigo. A haka Allah Ubangiji isa dai muka koyi Hausa. In ka shigo cikin gidan nan ba za ka yi Yarbanci ba sai Hausa. Amma a waje a haka na koyi Yarbanci, na iya Yarbanci. Kuma wani lokaci akwai tica ɗinmu, malami da yake zuwa ya karantar da mu. Don shi babanmu ina son boko sosai, ya samu yake shigowa, to muna turanci kuma. In ya zo iya lokacin nan dai za a koya mana turanci. A hakan nan dai Allah ya sa muka iya turanci. Da na kammala a 1977 sai aka ce dole dai in dawo Kano. Shine na dawo Kano, na zo na Bayero University Kano. A nan na gama karatuna na digiri, na kammala BSc Business Administration, na kammala 1982. A 82 ɗin nan na samu na je NYSC a Bauchi. A Bauchi ɗin na gama NYSC ɗina, na yi aiki da Industrial Development Center domin Business Administration na karanta, kuma ɓangaren na aka tura ni. Muka gama NYSC ɗinmu 83, na dawo gida. Ina gida na zo kenan, na zo na fara teaching a Ingogo Technical School. Nake karantar da maths. Ina nan, ina nan ban daɗe ba, na rubuta wa neman aiki da yawa. Na rubuta Nigeria Airways da wa'ansu gurare da dama, sai Airways suka kira ni suka bani aiki. Ina sai a 1984 December na reporting Nigeria Airways, suka ɗauke ni marketing officer. Shine na fara aiki da su. A haka na yi ta aikin nan har Ubangijin Allah ya taimake ni na ci gaba a gurin aikin nan. Na samu miji, na yi aure, na haifi 'ya'yana uku. Har dai Allah Ubangiji ya kawo ni gaci, na zo nema na samu makarantar kaina da aka bani pension, na ɗan gina ɗan makaranta kaɗan. Tun lokacin na kuma na assasa ƙungiya na Ansar Women Development da ike shi muke ta yi da mata, muke bunƙasa rayuwar mata, muke sa su ma su san cewa su ma mutane ne, su da 'yancin su nemi na kansu da kansu. Abin da muke yi a da da matasan yanzu ba sa yi sai da girmama iyaye ko mutane da suke kusa da ku. Mu lokacinmu an koya mana yadda za mu yi ladabi da biyayya, da ike iyayenmu muna yawanta nuna musu ladabi da biyayya. Ko 'yan uwansu ne suka shigo, ko kuma makota ne suka shigo, ko a waje muka same su, sai ka sunkuya ka gaida mutum da ladabi da biyayya. Kuma in ya maka faɗa, kana wani abu a kan titi ya maka faɗa, nan da nan zaka kama wannan abin, zaka ce ka gode. Yaran yanzu fa kana musu faɗa fa suna hararka. Kana ce kai tashi daga nan, ko kana musu, kana ƙoƙarin ka seta su, sai ka ga ma suna hararanka, suna maka wani magana da bai kamata ba. To kin ga mu lokacinmu Gaya maka aka kai ko ido aka nuna maka harara haka, ka san yanzu ka shigo kaga iyaye suna magana, harara za a yi, daga nan ka ɗauki abin da ake faɗa kawai za sum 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 za ka tafi ne, ko wani abu kake yi da bai kamata ba, nan take za ka bari, ba za ma a yi magana ba, kallon ka kawai za a yi har ka gane cewa kai abin da kake yi bai kamata ba. Amma yanzu 'ya'yanmu ko harararsu za ka yi so 10, kai har sai ka yi tsawa so 10 tukuna fa wani zai iya barin wannan. To wannan ma ina cikin abin da ike dan so samun rai da ike a cewa yara ba su san bari na bari ba. Mu a gidanmu mun tashi da cewa kai zaman lafiya da kowa. Kin ga babata ita ce ta huɗu a gidan babanmu. Ban taɓa ganin iyayena sun yi faɗa a rayuwarsu ba, ban taɓa gani ba, har Allah Ubangiji ya sa babanmu ya faɗi ya mutu. Amma kin ga yanzu za ki gani cewa ba zaman lafiya, zaman lafiya ya yi karanci. Shine dai abin da muke roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana mu'amala mai kyau da zaman lafiya mai kyau. In dai har hankalinka ya kwanta da mutum, ka yi zaman lafiya da shugabanninka, gurin aikinka ka yi zaman lafiya da su, kuma ko ina ko me Allah Ubangiji isa kake yi a lokacin nan, ka yi zaman lafiya da su, ka koyi zaman lafiya, ka yi abubuwa da ike ba za ka cuci wani ba, in Allah ya da ba za a cuce ka ba. Ni na san dai in dai har muna yin abubuwa muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu taɓa taɓewa ba. Ƙarancin abinmu kenan. Amma in dai mutum ya yi zaman lafiya a rayuwar shi, ya ji daɗi kenan. Ko ina yamma, kudu, gabas da arewa, jama'arsa za su yi da shi, jama'a za su taimake shi, jama'a za su zo kusa da shi. Kamar ni iya mutanen da muke haɗawa kullum mu gaya musu zancen Ansar Women Development ɗin, a haka muka tara jama'a mu. Ba za mu yi musu ƙarya ba, iya abin da za mu iya yi muke taimakawa mutanen nan. Don haka suna ganin kimata. In muka samu wani abu da za mu yi, zan ajiye ne in ce ga abin fa da muka samu, ga yanda aka ci, ga mutane, ke ki kawo kaza, ke ki kawo mutum kaza. A haka za mu yi matan na mu je mu taimaka a tallafa musu a dawo gida lafiya. To zaman lafiya shine dai komai kat a rayuwa. To ƙungiyar nan akwai lokacin da na dawo zama gida, tunda ike kin san aure yanda ike. Da na zo gida sai lokacin nan mijina ya katse ni ya ce in ɗauki aure ko in ɗauki aikina. Sai na ɗauki aure na zauna a gida. Amma kin san aure yanda ike, wata ran dai aka wayi gari na fito daga gidan. Da na dawo gida kin ga ban da aiki kenan, sai na fara sake-saken me zan yi. Ni mace ce da ike ko da yaushe ina da zafin nama, ba na son zama abin nan hakan nan. Da na dawo nan sai kanwata tana amfani da nan as chemist, tana siye da siyarwa. Allah ya zo ya bata miji ta tafi. Da ta tafi sai nake ta tunanin yaya zan yi da gurin nan. Ina ta tunanin me zan yi ne da ike raina zai so in ji daɗi. Sai wata ran wani abokin mijina shi ma mai tausaya min sai ikira ni, ice Hajiya, da akwai wani form Operation Farewell to Poverty ƙungiya a Ibadan, gashi ko za ki shiga ke ma ki zama member. Sai na ce na gode. Sai na ɗauki form ɗin nan, Alhaji Buhari shi ma mun yi Nigeria Airways tare da shi. Sai na rubuta, na yi filling form ɗin, sai na cike a ƙofar ruwa suke, sai na kai musu. Da na kai musu suka ce kai Hajiya, mun ga ki ke wayayyiya ce, ko za ki zama part of us, domin za mu je ki zama ɗaya a cikinmu a Ibadan ƙungiyar nan take, muna so ki zama ɗaya a cikin mu. Nan da nan suka ce in magana da su, ita mai ƙungiyar ta can. Sai na yi magana da ita, sai ta ce a'a Hajiya, da wa nake magana? Ke dai yanda kike sounding kamar kina da ilimi sosai. Na ce degree ne da ni. Ta ce ka irin ki muke nema Hajiya, zan baki aiki yanzu in zaki iya mu, ina so in baki North West ki riƙe min a wannan ƙungiyar. Na ce ni daga zuwa baki ganni ba ma. Ta ce Hajiya, maganan ki kawai ya ishe ni. Sai na ce to alhamdulillah zan riƙe miki. To a haka sai muka fara aikin Operation Farewell to Poverty. To a haka na san me ƙungiya. Na zo na ga su Salamatu Wofan, na ga su a hip yanda suke yi. To shi kenan nema na yi ta bin diddigin yanda zan yi da kaɗan kaɗan Operation Farewell to Poverty. Sai aka ce mu je nan bankin don noma ne su kuma muna ta noman nan, haka aka incorporating ɗinmu a cikin su, muna ta yi kaɗan kaɗan. Sai aka ce za a ba mu bashi mu je nan farm center mu karɓi kuɗi. Da muka je sai suka tambaye collateral, suka ce wani abu da za mu ajiye kafin su ba mu wannan bashin. Sai na ga ba za mu iya ba. Sai na ce kai yanzu mutanen nan yaya za mu yi da wannan, ba za mu iya ba da Komai ba. Sai suka ce, wa'an suka ce, to ba za mu buɗe namu ba, ba za mu nemi namu. Sai muka zauna ne da wata ƙawata, sai muka yi forming sunaye. Sai ni na ɗauki Ansar Women Development, tunda ike da mata nake aiki, ita kuma sai ta ɗauki Karkasara Poultry. Sai muka fara, muka je Ministry of Women Affairs, muka rubuta sunayenmu, muka rajista da su. To a haka kika ga muka fara Ansar Women Development, har kuma Allah Ubangiji yanzu muna da jama'a sosai yamma, kudu, gabas da arewa. Abin da muke yi kuma akasari matan nan in suka zo, da ike ana koyar da sabulu, ana koyar da ɗinki, ana koyar da saƙa, ana koyar da beads, haka muke ta koyawa mata iya wannan aikin. Amma matsalar mu muna da rauni, ba ma iya ba su kuɗi da za su taimaka wa kansu. Sai mu ce musu, in muka koya muku yanzu sai dai ku nemi inda za ku je a taimaka muku, amma in muka samu inda za a taimaka muku za mu kira ku. To kin ga kamar Al-Yusra Family Empowerment na matar Shekarau ta taimaka mana ƙwarai a ƙungiyar nan. Muka je matanmu ta daɗa ma koya musu aiki, ta ba su jari. Da akwai Luba Development Initiative, su ma sun taimaka mana sosai yadda ba kya zato. NDE ɗin nan su ma program sun yi program da matanmu, sun taimaka. To a haka muke samun ɗan tallafi da ake ɗan babbasu. Kuma mun yi haɗaka da wa'ansu manya-manyan NGO, kamar yanzu COPTAC Coalition ne, advocates ne akan budget tracking. Kin ga muna mu members ne a ciki, suna dan tallafa mana. In muka je workshop, dan abin da muka rarumo shi ma mu zo mu taimaki mutane da shi. Haka dai muke dan abubuwan mu har yanzu dai Allah ya kasance muka zo muke tunani yaya ma za mu ɗore ne da mu daina zuwa maula nan maula can muna shiga. Sai da akwai wani ubangidanmu, shi Alhaji Abubakar Abdullahi, shi kuma aikinsa consultant ne, kuma shi board of trustee ɗinmu ne. Sai ya kira mu wata ran ice, "Hajiya, da akwai wani Envirodome greenhouse farming da ake yanzu, kamar net za a gina wa manomi da zai zo ya yi shuka na zamani, komai ya fito, kuma in ka ajiye sai ya yi kamar shekara 17 a nan." Ya ce, "Me yasa ba za ku yi irin wannan ba, domin za ku iya riƙe kanku da kanku?" Shine yanzu muke neman tallafi yadda za mu muna ta rubuta irin takarda ma manya gwamnati su taimaka ko su fara mana, ko daga wannan environment ɗin mu samu kamar huɗu mu fara. In muka fara za mu iya riƙe kanmu, ba sai muna zuwa muna roƙo a nan waye-waye ɗin nan ba. Harkar mata, Allah Ubangiji ya sa sun zama suna neman na kansu. Yawanci a da shekarun dama ba za ka ki ga mace ta yi hoɓɓasa neman na kanta ba. Muka yi ta irin advocating, muna sensitizing, muna mobilizing mata, muna gaya musu cewa in kana cikin gidanka za ka iya neman ci da sha, ba sai ka dogara ga miji ba ko ƙawaye ko mutanen unguwa ba, kai da kanka za ka iya taimakawa kanka. Beads ɗin nan lokacin da muke yi, Hajiya, kana cikin gidanka za ka ni ma na yi na siyar, Hajiya, yanda kika gani ɗin nan gajiya na da yin beads ɗin isa kuma na ajiye shi gefe ɗaya, amma duk abin aiki ina nan. Hakan nan muka yi ta advocating cewa mata, don Allah ku fito ku nemi na kanku na kanku, domin mu vision ɗinmu mu ga cewa Nigeria kwata-kwata kowa ina dogara da kanshi ne, ba wai kana dogara ga gwamnati ba. Shi isa ma muke maganan wannan Envirodome ɗin nan sosai, domin mata muke so su daɗa zama suna dogaro da kansu, ba sai sun je suna neman kwabo taro kwabo a gurin wa'ansu ba. Yawanci matan da mazajensu suka mutu ko wa'anda Allah isa auren nan ya mutu, za su iya zama a cikin gida a ko ina su nemi kuɗi. In Allah Ubangiji ya sa wannan environment ɗin greenhouse farming muka assasa, za mu kawo mata kuma jama'an mu su shigo a koya musu yadda za su riƙe kansu da kansu. Domin mu Ansar abin da muke yi kenan kawai, mace ta zamanto mai dogaro da kanta, za ta iya sarrafawa, za ta iya yin wani abu. Domin yanzu sabulu ko ina ana yi, ko ina Masu ɗinki ma sun yi mana yawa ko ta ina, lungu da saƙo. Masu iya saƙa suna nan ko ta ina, domin lokacin da gwamnati ta yi hoɓɓasa ta taimaka wa jama'a. To wannan ta koya wannan, wannan ta koya, duk gidan nan ba inda ba za a iya duka wannan ayyuka da nake faɗa ba. Za a iya humra ko ina, a TV ana yi har yau. Ana daɗa faɗakarwa mata. To muka duba wani ina ne za mu nufa, kuma da muka ga inda ba mata, wanda ike tale-tale shi muke yi da ike iyayenmu suka dogara da shi. Shi isa muka ce mu koma noma, mu koma noma. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Muna kiran ku ƴan uwanmu a nan, duk wanda iji program ɗin yanzu ya taimaka mana da wannan greenhouse environment ɗin, domin mu samu mu dogara ga kanmu, ba sai muna zuwa muna maula nan maula can ba. In ka shiga kai ka fara a kai ba a san ka ba as an NGO. Duk inda ka je za a dinga irin duba ka da ko ka zo 419 ne, ba ya matan nan zaka ba ka da matan nan ko wani abu. Nan muka fara problem ɗinmu. Amma daga bisani da suka ga cewa aiki ake tukuru, muna ma da wannan mai unguwa ya san da mu. Da akwai ƙungiyoyi da dama a nan Tarauni, in kika ce Ansar Women Development sun san mu. Da aka zo aka fara sanin mu, aka ga muna irin wa'ansu programs, mata suna zuwa suna jin daɗi. To a haka fa Allah Ubangiji sa muka shawo kan nan cewa suka ce a wa'annan mata aiki suke yi. Kuma wa'annan NGOs manya-manya da suke aiki da mu sun tabbatar cewa aikin nan yi muke. Sun ga mun yi, mun koya wa mata, mun koya wa mata. Kawai rashin kuɗin da za mu ba su ko irin capital da za su fara abubuwa ko mu siyi musu kaya da za mu ba su shine dai rauninmu. Amma daga bisani Allah Ubangiji ya taimaka, mutane dai suna ɗan taimaka. Gwamnati ma mun shiga lokacin ƙungiya NGO ɗin na da Malam Shekarau ya yi, su ma sun tallafa a matanmu, an ba su mashina, to an taimaka a nan. Hakan nan ake samun ci gaba, Allah yake taimaka mana. So yanzu shi isa muke so environment ɗin nan in muka yi dindindin ne, domin aka ce noma shine tushen arziki. In muka yi, in Allah ya da ni dai na san in har Allah Ubangiji ya sa muka yi samu greenhouse environment ɗin nan, mun gama jin daɗi, domin it will take us everywhere we want in life. Ko ina muke so mu tafi a rayuwarmu, in Allah ya da na alheri za mu samu insha Allah. Babana ya rasu, mamana ta zo ta rasu, na koma gurin yar babata. Yar babata ita ta riƙe ni, Allah ya ji kanta da gafara. Har abu ɗaya da take faɗa ta ce, "Rakiya, ki riƙe ilimi." Mu mu uku ne mata, maza biyu. Matan nan kullum zancen da take yi, ku nemi ilimi. In Allah Ubangiji isa kuka nemi ilimi, Allah ya ba ku ilimi, ba za ku taɓe ba har abada. Kai matan nan Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya kyauta namu zuwa. Matan nan ita ce komai namu, dan ta ce da sassafe ta tashe mu. Kin san Lagos yanda ike, sassafe ta tashe mu, mun yi sallan mu, kuma mu je boko mu dawo. Wani lokaci a za mu je, kuma kin san irin tafiyar da za a yi. Wani lokaci za ta maraka mu har hanya, abinda iyaye wa'ansu ba sa yi, har rabin hanya matan nan za ta ci tuku dawo lafiya, tuku na fata koma. Ba ita ta haife mu ba matan nan, ita ta yi mana wannan irin training na son karatu. In muka dawo sai mun je ilimin makarantar islamiyya. A can ma na fara sanin islamiyya. Za mu je islamiyya mu, a nan ka koyi komai na addininka, ba za ka taɓe ba. Kuma in ka zo ta zo ta faɗakar da kai. Kullum tana cikin ba ta yi fa boko ba fa, Kur'ani Allah isa ta sauke matan nan, amma kamar wacce ta yi ilimin boko, don za ta gaya maka zaman duniya da yanda za ka yi rayuwa da komai yanda za ka tafiyar da abubuwanka. Shi isa nake kira mata, ku kasance masu riƙon 'ya'yanku, ku kasance masu son 'ya'yanku. In kuka riƙe su, kuka koya musu tarbiyya mai daɗi, kuka koya musu hanyar jin daɗi, ba za ku taɓe ba har abada. 'Ya'yan nan har abada za su dinga shi muku albarka, domin za su ci moriyar abin da suka gaya kuka koya musu. Ko da yaushe da akwai abin da Bature yake cewa planning, that is tsare-tsaren ayyukan da za ka yi a rayuwarka. Mamanmu ita ta koya min wannan, yar babata, in ta tashi da safe Dama shine sallah na farko. Tana tsara abubuwanta har da wankanmu, don mun kai bakwai a gida, kuma kowa zai fita aiki. Ita kadai ce ba ta aiki, tana dindindin a zaune a gida. Amma wannan za ta fita ta yi wanka, wannan za ta yi shara, duk an gaya ma, an faɗa maka ayyukan da za ka yi. To a haka nake tsara komai nawa yanzu. Zan tashi, na san zan tashi da sassafe in yi wanka, in yi sallah na tukuna, in zo in yi wanka, in ci abinci, in nema abinci a gida, in tsara komai. Yau kaza zan yi a rubuce. In kuma ina da wani appointment, ina nan a rubuce a diary. Yau ina da kaza da zan yi yau, domin ina da NGOs da yawa manya-manya da ike ina haɗaka da su. Za su kira ni su ce, "Hajiya, yau muna ko da workshop ko seminar. Hajiya, muna da step down training, muna da wani abu, muna so ki zo." Waye, duk ina rubuta time din, sai ki ga na je ban manta ba. Muddin kuma ban rubuta a diary ba, haka nan nakan manta wa'ansu abubuwa. To a haka nake coping da yake bani da matsalar cewa yau ga problem ɗina ko abin nan, wannan dai bai kara da wannan ba, wannan bai kara da wannan ba. Yawanci dai abun da na fuskanta ake gani, mazajenmu ba sa kula da su ji abin da ike damun mace a zuciyarta su maganta mata ba. Domin kowaye, ko yaro ne yanzu ka haifa, ya kamata ka ji me ike so a rayuwa, me ina ya fuskanta, tukuna kai ma ka iya sanin yaya za ka yi ma ka taimaka mishi. Domin manya yanda za ka tallafa musu daban, yaro jariri da ike kai za ka tarbiyyantar da shi, ka tashi da shi daban ike. To mutum ya da manyanta da haƙorinsa 32 fa ka same shi, ka auro shi, ka ajiye shi. Kuma ka zo ka ce dukkan abubuwan da ike yi a da da i gane da isa ne a gidansu dole ya zubar domin kai naka ga yanda ike. Ai zaman duniya ba haka ba ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne. Da namiji zai san cewa mace ita ma fa tana da buƙatunta na alheri da ike zuciyarta, tana da abubuwa da ya kamata a jiwo ta a maganta mata, insha Allah da ba za mu samu komai ba sai zaman lafiya tsakaninmu. Ba za a samu zancen na sake ki ko ba na auren nan ba. Mace za ta iya ce ba na aure domin ba ta jin daɗin mijinta. Namiji ma zai iya ce na rabu da ke, babu ba kyau duka wannan, domin me? Ba a fahimci juna ba. Namijin ina ƙoƙari ya dankwafa matarsa, ko kuma shi ita macen tana ƙoƙari ta dankwafe ta zama ita ce hajiya a gida. Duka wannan ba shine zaman rayuwa ba. To ni abin da na fuskanta kenan, da kowa zai yi nashi function ɗin, duk abin da Allah ya rubuta, mace ke mace ce, namiji kai namiji ne, ga ayyukan da na zana maka, ga ayyukan da na zana miki, ba za mu cutu ba. Amma kowa ina nema ya danna kowa, duk shi ike jawo mana wannan matsala a duniyan nan, ba a Kano kawai ba, da isa mata muke yawanta samun matsalan nan. Kuma ina kokawa mata, don Allah don Annabi, ku kasance masu neman zaman lafiya da ladabi da biyayya. In dai za a yi zaman lafiya, Hajiya, ina gaya miki, ba za a taɓe ba a duniya ba. Dukkan rigingimun nan da ake, rashin fuskantar zaman lafiya ne. Da a'a, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun san abin da ifi sallah a rayuwa? Suka ce, eh, ashe akwai wani abu a rayuwar nan da ifi sallah, da ike ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi dukkan wa'annan abubuwa masu mahimmanci da ya koya mana. Ya ce zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. To shi ne fa ya kamata mu koyi koyi da shi, wannan zaman lafiya ɗin. In dai ba mu sa ranmu a zaman lafiya ba, gaskiya ba abin da zai tafi daidai. Domin zaman lafiya shi zai kawo zuciya ta yi daɗi, a ci abinci ya tsirga maka. Zaman lafiya shi zai kawo maka yi murmushi, ka ji daɗi, wani ya kalle ka ya ce, kai, alhamdulillahi, hajiya ko Alhaji yana cikin jin daɗi. Zaman lafiya shi zai kawo maka yi tunani, kai, ya kamata in siyi gida ko in tallafa wa wane ko in tallafa wa wance. Duk zaman lafiya ne yake kawo wannan. Komai da zami bayan zaman lafiya ne. In hankali bai kwanta ba, komai bai zai samu ba.
Ragowar siga ce a jikina, sai a ce tana da ciwon siga hajiyar nan a zaune. Amma a da, tun a da, ba abin da na fi so kamar miyan kuka da tuwo. Yauƙi, abu mai yauƙi na fi so da tuwo loma. Ina son abubuwa loma, amma da na zo na fara sigan nan, to dole dai ganye na rajaba a kai. Yanzu na zama kamar vegetarian, yawanci abubuwa na ganye ganye ganye, domin Allah ya bani lafiya. Ba na iya ce ga mace ɗaya tauraruwa ta ba, domin ko ina na shiga hajiya, in na dubi yanayin mace sai na koyi wani abu ɗaya ko biyu a cikinta. Ko kai kana lecturer ne, ko siye da siyarwa kake yi ne, ko a bakin titi kake ƙosai, muke magana, muke yawanta mu'amala da kai, dole sai na koyi wani abu. Ko na zo seminar ne ma, sai na koyi wani abu ɗaya ko biyu tattare da kai. Don haka ne ina samun wa'annan abubuwan da nake tafiyar da rayuwa. Da ina da yawan tafishi, amma da nake ta zuwa lectures da waye da menene, duk wa'annan abubuwan sai kawai na ga da kansu ma suke tafiya. Da kansu suke tafiya. Nake neman wa'ansu mafita, ni ma nake na zamanto wacce take so a yi zaman lafiya. Ba na son faɗa yanzu, ba na so in ji wani abu. Shine dai ni ban da ce wannan ita ce dai jigon wacce nake dubawa abubuwa. Ni dai mahaifiyar nan, yar babata, ni zan iya ce ko ita ce tauraruwata, domin duk abin da nake yi, ina gaya miki, dole ita nake fuskanta, abubuwan da take gaya min da nake yarinya. Ki ji wani abin al'ajabi da ta yi mana. Mu mu biyar ne fa. Ta kira mu wataran, ta ce hajiya, ta ba mu irin itace haka nan, ta ce kowa ya karya. Nan da nan muka karya. Ta zo ta haɗa wani bondo, ta ce kowa ya karya shi. Hajiya, muka kasa karyawa. Ta ce to in kuka dunkule ɗaya, ba mai karya ku, ba mai shiga tsakaninku. Kin ga irin wannan abun haka ita kuma Allah ya yi ta. Ni ban yi wa 'ya'yana ba tukuna ba, amma ina so Allah ya kai ni gaci wataran ni ma 'ya'yana uku, maza biyu mace ɗaya, zan iya koya musu. Amma nakan faɗa musu tarihin, ba na iya mancewa. To kin ga iyayen da kenan, ba iyayen yanzu ba. Kawai ba ita fa ta haife mu ba, amma haka ta yi mana mu biyar ɗin nan. Honestly, ta ce mai wannan abun. To irin hakan nan sai in ce ko ita ce tauraruwata wacce nake na koyi da ita, kuma nake abubuwa dai har yanzu abubuwan ta ike zuwa kaina nake amfani da su.
Tauraruwa Rakiya Muhammad kenan. Da mata za su haɗa kansu musamman cikin unguwanninmu da samun tallafi daga mazajensu, da an rage wasu matsalolin cikin al'ummarmu. Kada ku manta, Hausawa na cewa hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Kafin mu karkare cikin shirin, za ku iya tuntuɓar mu akan shafinmu na Facebook da kuke kallo akan akwatin talabijin ku a yanzu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ne ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa.